Fitacciyar 'yar TikTok, Murja Ibrahim Kunya, ita ma dai ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen nuna kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa Najeriya, yadda ita ma ta fito cikin nata kalar shigar, yayin da Murjar aka ganta da farar riga T-shirt wadda take ɗauke da sunanta, kazalika da wando fari da kuma takalmi fari da safa fari mai ɗauke da tambari ko kuma ratsin green white green, wato kore fari kore. Najeriya mai abin mamaki. Kazalika wannan jaruma ce Fati Washa, idan har ba ku manta ba, mun yi bidiyo da muka sanar da ku cewa wato dai iya Maryam Yahaya ce ta fito ta nuna murnarta a wannan shekara. To ga dai Fati Washar ita ma ta wallafa nata. Kazalika dai wasu daga cikin mutane ne 'yan Najeriya wanda suka fito suke nuna kishin su su ma ga ƙasar ta haihuwa Najeriya. Wannan dai ba sai an gaya muku ba. Aisha Garko kenan, sarauniyar kyan Najeriya wacce aka fi sani da Mrs. Najeriya. Ita ma dai ga yanayin kalan nata shigar da kuma kambinta na sarautar kyau a wannan fage. Lallai kam abin an ce abu namu ne maganin akwabe mu. Tun a ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 2022 muka kawo muku nazari da kuma harsashe da muka yi na zahiri wanda yake a fili kuma yake a fefe da kowa zai iya taɓawa ya tabbatar da abin da muka faɗi. Wato dai batun akan sauye-sauye da aka samu na wajen nuna murna da farin ciki, musamman a irin wannan yanayi idan shekara ta zagayo, yadda za ka ga social media, kafafen sadarwa na zumunta ga baki ɗaya ya rikide da kore da fari, kowa na nuna farin cikinsa da wato kasancewar Najeriya ta ƙara samun wata shekara. Wannan abu da ake yi wato Independence Day abu ne da za mu iya cewa wato dai kamar birthday ne ta Najeriya, wato dai ƙara samun shekara akan wasu shekaru da Najeriya ta ringa tattarawa. Wato dai Najeriya yanzu tana da shekaru 62 amma fa da karɓar 'yanci. Wannan shine maganar da yake a zahiri, wanda dai idan ba ku manta ba, Najeriya ta samu kanta a mulkin mallaka ƙarƙashin ƙasar Ingila, wanda kuma yanzu haka shekara 62 da ta gabata kenan da aka ba wa Najeriya 'yancin kai. Shi yasa ake murnar wannan rana duk lokacin da irin wannan shekara ta zagayo ta 1 ga watan Oktoba, mun nuna asalin farin ciki ga ƙasar Najeriya ga kuma ƙauna yadda wato wanda ake kira citizen, wato 'yan ƙasa suke nunawa. Amma wayanda aka fi ganin su duba da cewa sun fi tarin mabiya a kafafen sadarwa su ne jarumai, wato ko kuma abin da ake kira celebrities, wanda a wannan lokaci gaskiya kam sun yi bacci duba da cewa su ma kuɗaɗe suke kashewa wajen siyan kayayyaki da kuma yanayin shigar da za su yi. Wasu ma fa za ku gani tamkar fenti jikinsu ma suke yi baki ɗaya domin dai su tabbatar da kishin ƙasar. Amma dai mutanen da alama sun fahimci shugabannin ƙasar da ake yi ko kuma shugabannin ƙasar da suke kai madafun iko ba ta al'umma suke ba. Don haka al'umma sun daina shiga shan ba shanu, sun fara kama harkokin gabansu, ba wani kishin ƙasa, duba da cewa wato manyan da suka fi alfanar ƙasar su ne wayanda suka fi nakasa ƙasar ba tare da duba da wayanda za su taso ba. Don haka dukkan wahalhalun da ake sha abin da wasu suka aikata ne wasu suke girba, wayanda ba su ji ba ba su gani ba. Za mu so mu ji daga naku ɓangaren kuma menene kuka iya hanga kuma menene lissafin ku ya baku game da abin da ya kawo tsaiko da matsaloli wato a wannan taki na yadda al'umma suka ƙi fitowa nuna farin cikinsu ga wato samun 'yancin kai. Wannan dai al'amari ne da ya kamata al'umma ku tofa albarkacin baki domin mu tattauna da ku, domin dai mu ga cewa menene yake faruwa ko don haka kai ya faru a gaba. Domin abin da muke dubawa muke kallo a koda yaushe, irin wannan al'amari da ke faruwa yana nuna abin da zai faru ne a shekara ta gaba. Amma dai kar ku manta akwai shekaru da dama da mun san wato wayanda ma ba 'yan Najeriya ba sun san cewa shekara fa ta zagayo, duba da irin yadda aka samu irin wasu irin revolution a social media, wato kowa da kowa ya ba da tashi gudunmawa wajen ƙara ɗaukaka ƙasar da kuma nuna alhini da kuma tabbatar da nuna cewa 'yan Najeriya suna cikin farin ciki. Amma a wannan lokaci duniya dole za ta yi la'akari ta ce me yasa 'yan Najeriya ba su yi irin wancan abin da suka saba ba. Wannan ya nuna ba sa farin ciki da ƙasarsu. Hakika kuma haka ne, domin a zuciyar malam talaka ba wanda yake farin ciki da Najeriya, duba da yadda al'amura suke tafiya ba daidai ba. Wasu ne kaɗai suke jin daɗin ta, yayin da da yawa daga ciki suke fama da wahalhalu da tashin hankali a ƙasar. Allah ka sa mu dace.